Yanzu kuwa sai kotun shari'ar musulunci da ke Shahuci, inda yau kotun ta ci gaba da sauraron karan nan da aka rintuma a gabanta kan takaddamar wani filin makarantar Islamiyya da ke unguwar Sabuwar Gandu. Da ƙarshe dai ainihin wanda ya ba da filin, wato tsohon gwamnan Kano Malam Ibrahim Shekarau, ke cewar malaman makarantar ne su ne suka ɓullo da wata sabuwa ta hanyar zunguro sama da kara, bayan da malamin ya ce ya gano yadda suka fara yanka filin wancan makaranta suna cefanarwa. Tun dai gabanin zuwa kotun, Malam Ibrahim Shekarau ya ayyana ƙwace wannan filoti ne da ya bayar sadaka domin gina makarantar Islamiyyar anguwar ta Sabuwar Gandu da ke yankin karamar hukumar Kumbotso nan Kano. A wata takardar shaidar sadaukar da filin mai ɗauke da kwanan watan 14 ga watan Agusta na shekarar 2021, tsohon sanatan na Kano kuma tsohon gwamna ya sadaukar da filin wanda ke da lamba 44 layin mai unguwa Sabuwar Gandu a karamar hukumar Kumbotso nan Kano ga ita waccan makaranta domin dai ci gaba da gudanar da karatu har ma dai da tarbiyyantar da 'ya'yan al'ummar Annabi da ke wannan jiha. Inda kuma waɗancan majiyoyi suka shaida cewar tuni dai ma waɗanda suka siya suka fara aiki a filin, har sun rusa masallacin makarantar da aka fara ginawa. To sai dai daga bisani shugabancin waccan makaranta har ma da ƙungiyar iyayen yara sun bayyana cewa sun shiga rudani matuƙa a dangane da batun yadda tsohon gwamnan na Kano ya ba da filin, har ma kuma daga bisani wannan lamari ya ɓulla ba. Amma dai suna da yaƙinin cewar 'yan gaza gani su ne suka shiga tsakani, domin kuwa ko a ranar da shi Malam Ibrahim Shekarau ya ayyana cewa ya ba da wannan fili, ya bayyana cewa sadaka ce ga magabatansa a yi musu addu'a da fatan samun rahamar mahalicci. A don haka ne ma suna mamakin a ce mai girma gwamna da kansa ya yi kyauta, daga baya kuma ya zo ya yi zobe. To sai dai tun a watan Oktoban da ya gabata har ta kai ga an garzaya kota kan wannan lamari, wanda a waccan rana dai zaman bai yiwu ba, wanda kotun kuma ta sanya yau domin dai a dawo kotun ci gaba da sauraron wannan ƙara. To amma dai a yau din ma zaman kotun bai yiwu ba, sai dai daga bisani lauyan masu ƙarar, wato dai ɓangaren iyayen yara da kuma ita waccan makaranta, ga kaɗan daga abin da yake cewa.
Kasancewar ba mu samu mun gabatar da da'awanmu ba saboda akwai jigajigai wanda wajibi ne ma a shigo da su cikin wannan shari'a din, kamar shi mai girma tsohon sanata Malam Ibrahim Shekarau ya zamanto shi ne wanda ake kara na farko a cikin wannan shari'a, da kuma waɗansu wanda babu su a ciki, kuma wajibi ne ya kasance an sako su a cikin wannan shari'a. Shi yasa muka roƙo ga kotu akan duk a shigo da wanda ya cancanta kuma a sada su da sammaci, wanda kotu muka roƙi a bamu gajeriyar rana, kuma aka bamu sati 2 don mu dawo mu gabatar da da'awan mu cikakkiya a gaban wannan kotu. Kuma kasance waɗannan yara da ake gani, wasu daga cikin su hafizan Qur'ani, makaranta Alqur'ani, suka yi tsinke dan su biyo haƙƙin su akan abin da suke ganin za a sabauta su. Wannan ya ƙara musu ma ƙarfin gwiwa su san cewa ana nan ana bin haƙƙin su, wanda insha Allahu haƙƙin su sai ya dawo hannunsu.
Sai dai daga bisani da aka tambayi kakakin Malam Ibrahim Shekarau, Dr. Sule Ya'u Sule, ya bayyana cewa tsohon gwamnan ba sayar da filin yayi ba, sai dai ya yi zargin cewar ya sa shi ne a kasuwa sakamakon abin da ya zargi salo na cin amana da su shugabannin makarantar suka nuna. Zarge-zargen da Malam Ado ya ukan Karofi, ɗaya daga cikin shugabannin iyayen yara a waccan makaranta, ke cewa wannan ko kaɗan ba gaskiya ba ne.
Domin mu dai tun da muke cikin wannan gurin da aka zo suka nemi abubuwa na fitintunu, aka samu wani malami a tsakiya, Malam Lawabu, ya ce a yi haƙuri a matsa gefe da tun da shi Shekaru ya magana ya ba da gurin nan, in Allah ya daba zai canja abin da zai ba. Muka matsar da yaran mu, muka ba su wasu guraren suke zama. Duk abubuwan da suke nema a samu hatsaniya, mun guji wannan, ba ma buƙata. Su mutanen unguwa waɗanda suka zuba ido akan abubuwan da ake guri a baya katsa hamsin, aka zo aka yi magana cewa ai guri gashi an zo an sai da shi, wanda mu kanmu a lokacin ba mu sani ba sai da muka zurfafa bincike. Wanda suka siya ɓangaren ahalin malam ɗin su suka siyar, Malam Ibrahim Shekarau su suka gurin nasa ne, shi ya riga ya bayar ta yawon mu. Akwai kuduri da suka zo da shi akan sanda aka bayar, tun da shi malam abin da ya bayar a takardarsa a rubuce wadda take a hannun makaranta, yanda muka gani, ya ce bai da wannan guri a yanki wani gu ko wani fili a ciki a fitar, makaranta ya mallaka, ya fitar da iyalansa da kowa daga ciki, saboda haka baya buƙatar wani ko a yi amfani da shi ta wata siga in dai ba makarantar nan za a yi a gurin ba.
Har an je kotu ma misali, me matsayi?
Mu matsayar mu a wannan abubuwa guda biyu ce zuwa uku. Na farko, shi da ibayar muna buƙata mu ji daga bakinsa wannan wakafi da ya ce ya yi wa iyayensa, janye ta yi, in janye ta yi ba a sanar da mu ba, ba mu kuma sani ba. Na biyu kuma, guri mu abin da ya dame mu a kai, yadda mu ga an fitar da yaguna, an fasa mana gurare, an ɗaura bulalluka akan ginin.
A yanzu haka?
A yanzu haka an tsatsaga filaye. To saboda haka wannan abun shine abun da mu muke neman haƙƙi a kansa. Domin
Amma suna zargin ku kuka fasa wannan gurin duk kuka saya.
Mu ba mu ba ne, ba mu da masaniya, ba mu da masaniya, amma kotu za ta tabbatar.
Mai sauraro, bari mu yi turke a nan, za mu ɗora a shirinmu na gaba idan Allah ya.